إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 3 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina 1435, 30 ga watan 6, 2014. Muna nan a cikin Suratul Malik, wanda ita ce sura ta 37 daga sama, kuma wannan sura kamar yadda na 64 daga sama, kuma tana da ayoyi 30 kamar yadda muka karanta, kuma makkiya ce. Za mu tashi aya ta 2. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. الذي خلق 7 سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت، فارجع البصر هل ترى من فطور. ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير. ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير. وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير.
Allah subhanahu wa ta'ala bayan ya gaya mana abubuwa guda uku da suka shafe shi na girma da buwaya da bunƙasa da isa da taƙama, cewa shi mai albarka ne kuma mai sa albarka ne, sannan mulki ga baki ɗaya yana hannunsa, sannan mai iko ne shi akan komai. To sai ya ci gaba da bayani, ya ce allazi khalaqal mauta, wannan Allah ɗin subhanahu wa ta'ala wanda ake umartar ku da ku kaɗaita shi da bauta, to shine wanda ya halicci mutuwa. Kalman khalqu a harshen larabci yana ɗaukan ma'anoni guda biyu. Akwai ijadu shay'i min al'adami, ƙirƙiro abu daga babu, ana kiransa khalqu. Sannan na biyu, tahwilu shay'i min suratin ila ukhra, ka canza wani abu daga wani abu ya koma wani abu, shi ma ana kiransa khalqu. Shi yasa za mu ga duka biyun Allah subhanahu wata'ala yana yi. Da ya zo halitta ɗan adam sai ya ce walaqad khalaqnal insana min sulalatin min tin. Kaga min sulalatin daga tataccen ruwa, daga taɓo ko yumɓu ko ƙasa ko kwaɓaɓɓiyar ƙasa.
Kaga to kwaɓaɓɓiyar ƙasa ɗin kuma Allah ne ya samar da ita daga babu, ba ce ita kuma ƙasar daga kaza aka yi ta, ita kuma daga kaza ba. Sai aka gama daga kan ƙasa aka fara lissafin ƙirƙirar ɗan adam. Inna masala Isa inda Allahi ka masali Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Kaga daga ƙasa aka yi ɗan adam. Walaqad khalaqnal insana min sulalatin min tin thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin thumma khalaqna an-nutfata 'alaqatan fa khalaqna al-'alaqata mudghatan fa khalaqna al-mudghata idhaman fakasawna al-idhama lahaman thumma ansha'nahu khalqan akhar fatabarakallahu ahsanul khaliqina. Kaga matakai ne daga kaza zuwa kaza, wannan shi ma ana kiransa khalqu. To Allah ta'ala ya ce allazi khalaqal mauta, wanda ya halicci mutuwa. Kenan mutuwa samamman abu ne, kuma ƙirƙirarren abu ne, kuma halattacciya halittar ta Allah ta'ala yayi. Wannan ya saba ma abin da ‘yan falsafa suke cewa asalin mutuwa babu ne. To sai Allah ya ce a'a, khalaqal mauta, ya nuna kenan mutuwa halitta ce ta Allah subhanahu wa ta'ala. Wal hayata, kuma Allah shine ya halicci rayuwa, ya halicci mutuwa, ya halicci rayuwa. Ma'ana ya halicce ku kamar da al-Imam al-Qurtubi ya ce dan rayuwa da mutuwa, mutane su rayu su mutu sannan a yi musu hisabi. Shi yasa Allah ta'ala yake cewa a wani gurin ‘yan wuta suna cewa rabbana amatta nathnataini wa ahayta nathnataini fa atarafna bi dhunubina fa hal ila khurujin min sabil. Allah ka raya muso biyu, ka kashe muso biyu. Me ma'anar rayuwa so biyu da mutuwa biyu? Na farko dai babu mutum, kaga yayi kama da matacce. Hal ata alal insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an mazkura. Lokacin da ba a ambatan mutum a cikin samammu, to yayi kama da a siffanta shi da mutuwa. Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyakum thumma yumitukum thumma yuhyikum thumma ilayhi turja'una. Kaga sai aka gabatar da mutuwa akan rayuwa. Malamai suka ce a cikin wannan akwai hikima guda biyu. Na farko, mutuwar dama ita ce asali, ba mutum aka yi shi, kaga yayi kama da mutuwa. Na biyu kuma an gabatar da mutuwa domin a firgita mutane, kowa ya yi shiri domin mutuwa. Dukkaninmu nan Allah ya yanke mana ajali, ya yanke mana rana da lokaci da gurin da za mu mutu. Wannan mutuwa dole ce, kowa ya shirya domin mutuwa. An ce da ba don mutuwa ba, da rashin lafiya, da tsufa da talauci, da ɗan adam ya yi takama a duniya. Amma waɗannan abubuwan guda huɗu su suke kawo masa cikas: talauci da tsufa da rashin lafiya da mutuwa. Su suka nuna ɗan adam bai isa ba. Sai kawai kaga ka tsufa, kana kwalliya, kana ado, kana takama, kana tafiya da kyar, sai kaga wata ran kana dogara sanda, kaga ka tsufa kenan. To tsufan nan shi yake karar da mutum. Ko wata irin rashin lafiya ta samu mutum, kaga ya gigice, ya dawo abin tausayi. Ko kuma talauci, abin da yake takama da shi din ya rasa, sai kaga ya dawo abin tausayi. Shi yasa wata magana ba hadisi bace, tace a tausaya wa mutum uku. Azizu qaumin zal, a ce kai ne babba a gari, kai ne gwamna ko kai ne ciyaman ko shugaban ƙasa ko ɗan majalisa ko sanata, haka kawai sai tenuwa ka ta ƙare, ko kuma kawai sai aka sauke ka ko aka yi juyin mulki aka ce kowa ya tafi gida. To kaga shikenan, yar jiniyar da ake maka da kuwar da ake ma kake jin daɗi, sai ka ji ta tsaya, sai ka ganka ka zo ka shiga taro ma wani ma ba a san ya zo ba. To kaga wani abin tausayi ne. Sannan mai kuɗi ya shahara, ya riƙe maƙudan kuɗi, sai ya talauci, to shi ma abin tausayi ne. Dan zaka ga abin da da yake samu ko yake iya yi yanzu baya iya yi. To sannan na uku, malami a tsakanin jahilai wanda ba su san kimar karatu ba. Abinda Bahaushe yake cewa ga wani abu nan akan matar sarki, da da ido da ta gani. Allah ya baka ɗimbin ilimi kuma ya saka cikin jahilai da ba san kimar karatu ba, to kai ma ka zama abin tausayi. To shi yasa aka ce waɗannan abubuwan guda huɗu su suke takawa ɗan adam burki, Su hana shi taƙama da fankama da nuna isa. To a duk girmanka, duk muƙaminka, duk matsayinka, duk karatunka, duk sarautarka, akwai ranar da za ka faɗi ka mutu. To wannan mutuwa sai da Allah ya ba mu aya rabin dozin da ke nuna mana dole a mutu. Allah ta'ala ce kullu nafsin za'iqatul maut, duk wani abu mai rai sai ya ɗanɗana mutuwa. Wani guri ya ce kullu shay'in halikun illa wajha, duk komai zai halaka banda Allah. Wani gurin Allah ya ce kullu man alaiha fan, komai na kan duniya sai ya ƙare, wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram. Abinda zai wanzu shine fuskar Allah ma'abocin girma da karamci. Wani guri ya ce qul fadra'u an anfusikumul mauta in kuntum sadiqina, in kun isa ku tunkuɗe wa kanku mutuwa mana. Waye sai tunkuɗe wa kansa mutuwa? Aina ma takunu yudrikkumul mautu walau kuntum fi burujin mushayyada. Wal innal mauta allazi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Mutuwan nan da kuke gudu ko ina kuka shiga sai ta same ku. Shi yasa aka sunnanta mana mu dinga zuwa makabarta muna ziyara dan abu uku. Na farko, dan mu raya sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, yakan je makabarta ya yi wa sahabbansa addu'a. Na biyu, dan mu yi addu'ar shiga makabarta, mu yi wa waɗanda suke cikin makabarta addu'a. Na uku, dan mu tuna lahira. Domin ka je makabarta za ka ga kabari iri-iri. Akwai kabarurrukan masu kuɗi, akwai kabarurrukan malamai, akwai na masu sarauta, akwai na masu ɗamara ma, akwai na siyan labai da ranka ya daɗe da gafata malam da afakalla da Ustaz da sheik, duk za ka ga kaburburansu. Don haka a kowane sunfi kake, in saurayi ne kai akwai kaburburan matasa, in ke hajiya ce hajjaju akwai kabarin hajiyoyi da yawa sun tafi lahira su ma, masu gwalagwalai, masu kukurba, masu murjani, an ajiye an tafi lahira. To wannan sai ya sa kowa sai ya ta kansa ya tuna cewa akwai gamuwa da Allah, akwai mutuwa, bayan mutuwa akwai abubuwa da yawa da za su biyo baya, su ne ma abin tsoro. Mutuwan matakin farko ce. Akwai tambayar kabari, man rabbuka wa man nabiyuka wa ma dinuka. Waɗannan tambayoyi guda uku su za a wa mutum a kabari. Akwai kuma tambaya guda huɗu a gaban Allah. La tazulu qadama abdin hatta yus'ala an arba'in. Kafar mutum ba za ta gushe ba a gaban Allah sai ya amsa tambaya guda huɗu. An ilmihi fi ma'amila bi, sai Allah ya tambaye ka karatu, kayi karatu? In ka ba da amsa kayi, to me kai da karatun? Domin karatu kadai ba zai tseratar da kai ba, sai kayi me? Sai kayi aiki da shi. Aiki da shi kadai ba zai tseratar da kai ba, sai kayi me? Sai kayi dan Allah. Yi dan Allah ma kadai ba zai tseratar da kai ba, sai kayi akan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya tsira sai ya taka matattakala huɗu: ilimi, aiki da shi, ikhlasi, sunna. Al-ilmu wal amalu wal ikhlasu was sunnatu. Duk abin da zaka yi a duniya ka auna, in ba abu hudun nan to kayi asara. Al-ilmu, dole ka yi abin da ilimi, da ka jahilai duka sun halaka, kuma da mafi yawan mutane jahilai ne, ba sa karatu, ba sa kuma tambayar malamai, da haka jahilai sun halaka. Wanda suka tsira a cikinsu su ne malamai. Su ma malaman sun halaka, sai wanda suke aiki da karatun. Su ma masu aiki da karatun sun halaka, sai wanda suka yi dan Allah. Su ma wanda suka yi dan Allah sun halaka, sai sun yi akan sunnar Annabi. To kafin ka samu wanda ya haɗa abu hudun nan yana da wahala. Ga karatu, ga aiki, ga ikhlasi, ga sunna. Ga wannan babban arziki ne Allah ya ba mu. To shine Allah ya halicci mutuwa, wal hayata, kuma ya halicci rayuwa. Wato abu biyu ne, akwai aljasadu, akwai arruhu. Shi aljasadu mansha'uhu min al-ard, giza'uhu min al-ard, marji'uhu ila al-ard. Shi kuma arruhu mansha'uhu min as-sama, giza'uhu min as-sama, marji'uhu ila as-sama. Abu biyu aka hada aka yi mutum, Shi yasa yake motsi, gangar jiki da rai. Shi rai shi yake motsa gangar jiki, to in aka zare ran sai gangar jikin ta zama mara amfani, sai a yi maza a binne ta don kar ta wari. Shi sa da an taɓa mutum an tabbatar ya mutu, me ake masa? Sai a yi masa sutura, a tabbatar da mutuwansa, a yi masa wanka, a yi masa likafani, a yi masa sallah, a binne shi. Kaga an gama da gangar jiki. Shi kuma ruh sai a yi sama da shi. Idan mutum yana cikin mutanen kirki, sai a rubuta cikin illiyina. Idan yana cikin mutanen banza, sai a sa cikin sijjin. To Allah ya tsare mu. To wannan shine khalaqal mauta wal hayata, ya halicci mutuwa, ya halicci rayuwa, liyabluwakum, domin ya gwada ku, domin ya jarraba ku. Allah ya halicce mu mu rayu, mu mutu, mu kuma mutuwa mu rayu, domin a jarabta mu a rayuwar muka yi aiki, a yi mana sakamakonsa kuma a gaban Allah ranar alkiyama. Yasa suka ce rabbana amatta nasnataini wa ahyaita nasnataini fa atarafna bi zunubina. Allah mun yadda mun yi laifi, ka raya mu, babu mu ka kirkiro mu, sannan ka raya mu, ka kashe mu, ka kuma raya mu. Kaga an yi rayuwa biyu kenan, an yi mutuwa biyu. To Allah ya ce liyabluwakum, alibtila, rayuwar mu gaba ɗaya gwadawa ce da jarrabawa. Shi sa Allah ya ce latubulawunna fi amwalikum wa anfusikum, sai an jarabce ku a cikin rayukanku da dukiyarku. Wani gurin ya ce sai ya jarabce mu da abu biyar. Idan ya jarabce mu da abu biyar, mu kuma muka yi abu biyu, to kuma zai mana abu uku. Kun ga ya zama nawa kenan? Ya zama 10. Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi was thamarat. Jarabawa a cikin abu biyar ne. Sai ce me? Wa bashirus sabirin. In muka yi haƙuri shine abu na farko. Su waye masu haƙuri kuma? Allazina idza asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To mun yi haƙuri kuma mun ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, me sakamako? Ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Sai a samu salati daga Allah, ɗaukaka kenan, a samu tsira da rahama daga Allah, kuma waɗannan su ne shiryayyu. Kaga an haɗa abu uku za a ba mutum: rahama da salati da shiriya. Wanda musifa ta same shi yayi haƙuri kuma ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sai a yi masa sakamako da abu uku, shine a yi masa salati, a yi masa rahama, kuma a shiryar da shi. To Allah ya sa muna ciki. Da haka rayuwar mu gaba ɗaya jarabawa ce ƴan uwa. Duk abin da Allah ya same ka, idan talauci ya same ka jarabawa ne, idan wadata ta same ka jarabawa ne. Shi sa a wani gurin Allah ta'ala yake cewa wa nabluukum bisharri wal khairi fitna. In kai kuɗi jarabawa ce, in kai talauci ma jarabawa ce. An jarabci wanda aka bawa da godiya, an jarabci wanda aka hana da haƙuri. To da a ce duk wanda Allah ya bashi ya gode, duk wanda aka hana shi ya yi haƙuri, da duniya ba za ta zama ta taɓarɓare haka ba. Rashin haƙurin waɗanda ba su samu ba da rashin godiyar wanda suka samu suka ƙi godiya. Dama shaiɗan ya ce wala tajidu akatharahum shakirina. A cikin Alƙur'ani Allah yake hakaito mana abin da shaiɗan ya ce wala tajidu aktharahum shakirin, ba za ka samu mafi yawansu masu godiya ba. Qalilun min ibadiyash shakur, kaɗan ne a cikin bayina masu godiya. In Allah ya baka ilimi ka gode. Menene godiyar ilimi? Kai aiki da shi, ka karantar da shi, ka faɗi gaskiya ba tare da cin mutuncin mutane ko ɓata su ba. Me godiyar kuɗi? Ka ci kai kanka, ka sha. Domin aka baka arziki baka ci ba baka sha ba, matanka ba su ci ba ba su sha ba, ‘ya'yanka ba su ci ba ba su sha ba, iyayenka da ‘yan uwanka da danginka, to wannan dukiyar ta zame maka bala'i, ka zamo ƙanƙamau. Saboda haka dama dukiya ko ka kashe ta ko ta kashe ka ko a mutu tare, a yi ragas. Saboda haka a kashe dukiya ta hanyar da ta dace. Ni'mal malu salih lirrajul salih, ma dalla da kuɗi na gari idan suka shiga hannun mutum na gari. Tambaya ta biyu, an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqahu. Kowa sai Allah ya tambaye shi, ta yaya ka samu kuɗi, ta yaya ka kashe? Tambaya ce mai reshe biyu, yaya ka tara, yaya ka kashe. To wani ya tara ta haram, ya kashe ta haram. Wani ya tara ta halal, ya kashe ta halal. Wani ya tara ta haram, ya kashe ta halal. Wani ya tara ta halal, ya kashe ta haram. To kowa yanzu yayi wa kansa hisabi, ta yaya kake samun kuɗi, wace hanya ka bi ka samu kuɗi? Fashi kai, sata kai, sane kai, ƙwace kai, rubda ciki kai, ha'inci kai, algusu kai, dako kai, noma kai, kiwo kai, sana'a kai, aiki kai. Kowa ya san yadda yake samun kuɗi. Idan hanya mai kyau ce ka sani, idan mara kyau ce ma ka sani. To da ka zo kashewa kuma yaya ka kashe? Ka yi almubazziranci, ka yi ɓarna, ka sai kayan maye, ka yi laifuffuka wajen kashe kuɗin. To duk mutum sai yawa Allah bayani. To sannan a ɗauko rayuwar mutum kuma, tambaya ta uku, ya kai ka ƙarar da rayuwarka? Sai mutum yawa Allah bayani, shekara nawa kai, da wata nawa, da sati nawa, da kwana nawa, da awa nawa, da minti nawa, da sakan nawa. A nan ne kowa zai gane mahimmancin lokaci. Ramadana gaba ɗaya awa 700 ne da 20, duka Ramadan. Awa 720 ɗin nan in ka lissafa, za ka iya sauke ƙur'ani sau huɗu a cikinsa. Za ka iya sauke ƙur'ani sau huɗu a cikin Ramadana idan ka ba da awa 2 a cikin awa 24. Kullum ka ba shi awa 2, awa 1 da safe, awa 1 da yamma. Ragowar awa 23 kuma ka je ka sayar da kai da su. Al'imamu Shafi'i an ce yana sauka ƙur'ani 60 a cikin Ramadana, kullum sai ya yi sauka biyu. Akwai mai sauka 30 kullum ɗaya, akwai mai sauka 15 kullum rabi, akwai mai sauka huɗu duk sati, akwai mai sauka biyu, kwana 15 ya sauka ɗaya, kwana 15. To in ka ba ƙur'ani awa 1, in dai ka iya karatu sosai, to za ka yi sauka biyu. So da duk awa 1 aƙalla za ka izu nawa? Za ka izu 4. Kowane izu ya ci minti 15. Kaga ashe kenan, wato muka lissafa lokutanmu da zikiri da salati da istighfari da neman kuɗi da sana'a, duk za su iya tafiya akan tsari. Amma mafi yawa lokutanmu muna ɓata su akan abin da bai kamata ba. Shi yasa a can Allah ya ce, wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Inna ja'alna ma 'alal ardi zinatan laha linabluwakum ayyukum ahsanu amala. Mun sanya abin da ke cikin duniyan nan ƙawa ne a gare ta domin mu gwada ku mu ga wa zai aiki mai kyau. Anan kuma sai Allah ya ce, allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum, domin Allah ya jarabta ku ya ga ayyukum, wane ne daga cikin ku ahsanu amala, yafi aiki mai kyau. Wa zai yi aiki mai kyau? Allah bai ce aiki mai yawa ba. Malamai suka ce Allah bai ce kai aiki mai yawa ba, caye kai aiki mai kyau. An tambayi wani cikin magabata, ya ake aiki yayi kyau? Yace akhlasuhu wa aswabuhu. Aiki ba zai zama mai kyau ba sai ya zama akhlasuhu wa aswabuhu. Sai aka tambaye shi, menene akhlasuhu wa aswabuhu? Yace innal amala idza kana khalisan wa lam yakun sawaban lam yuqbal, wa idza kana sawaban wa lam yakun khalisan lam yuqbal, hatta yakuna khalisan sawaba. Al khalis an yakuna lillahi wahda, was sawab an yakuna ala sunna, ala shari'a. Aikinka ba zai zamo mai kyau ba, ba zai zamo karɓaɓɓe ba sai ka yi shi akan wannan jigajigai biyu, al-ikhlasu wal mutaba'a. Hadisin Umar da hadisin Aisha su ne ma'aunan dukkan wani aiki. Innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Wannan shine hadisin Umar radiyallahu an. Ana kiran wannan hadisi mizanul a'mal batina, mizanul a'mal al-batina, wato ma'aunin ayyukan zuci, shine hadisin Sayyidina Umar. Man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa rad. Wannan shine hadisin Nana Aisha radiyallahu anha, shi kuma Mizanul a'malul zahira. Akwai al'amalul batina, akwai al'amal az-zahira. Al'amalul zahira su ne ayyukanka da ake gani da ido. Ita niyya ai ba a ganinta da ido. Niyya za ta iya zama mai kyau, za ta iya zama mummuna, za ta iya zama kaɗan, za ta iya zama da yawa, za ta iya zama gurɓatacciya ko ingantacciya, ala hasbi niyyar mutum. Wa inna ma likulli imri'in ma nawa. Kowa akwai irin niyyarsa. Da haka niyya mahalluha alqalb, a zuciya ake niyya. Shi yasa mutum zai yi aiki kuma ya shiga wuta. Cikin wanda aka ce za a fara hura wutar jahannama da su, hadda malamai fa, hadda malami cikin wanda za a fara hura wutar jahannama da su, hadda mai kuɗi, hadda mai jihadi, kuma an kashe shi a filin daga, amma Allah zai saka shi a wuta saboda ba shi da kyakkyawan niyya. Bai yi jihadin nan dan Allah ba, dan a ziga shi a ce shi gwarzo ne, shi ba matsoraci ba ne, shi mai kaza ne, su ne masu taimakon addini, saboda haka aka sa shi wuta. Saboda haka kaga ashe kenan in ba niyya duk aikin banza ake yi, in ba kyakkyawan niyya. To shi yasa mala ya ce akhlasuhu wa aswabuhu. Mala Ibnu Qayyim a cikin Madarijus Salikina ya ce mutum yana da akwai mai ikhlasi ba shi da mutaba'a, akwai mai mutaba'a ba shi da ikhlasi, akwai wanda ba shi da ikhlasi ba shi da mutaba'a, akwai wanda yake da ikhlasi da mutaba'a. Ma'ana wani yana aiki kuma aikin nasa saboda Allah yake yi, amma ba haka shari'a ta ce ai ba. Kaga yayi aikin banza, tunda kayi aiki shari'a bata sa ka ba, ina lada yake? Malam mai lahallari me ya ce? Wala yahillu lahu, wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukumallahi, hukumallahi, ba hukuncinka kai na zuciyarka ba, hatta ya'lama hukumallahi fihi, sai ka san hukuncin Allah a cikin aikin da za ka yi, mai hukuncin Allah a kai. Da haka malamai suka ce dole ka san abu biyar, ka san wasu abu biyar ɗin, ka san wasu abubuwa 11. Sun zama nawa kenan? Sun zama 21. To dole ka san su. Na farko alhakim, wane ne ma Hakim ɗin tukunna? Sannan al'ahkam, menene ahkam ɗin? Sannan al-mahkumu fihi, al-mahkumu alaihi, al-mahkumu bihi. Sai ka san waɗannan biyar ɗin. Sannan ka san alwajib, almustahab, Almuharram, almakruh, almubah. Waɗannan su ake kira al-ahkam at-takalifiyya. Sannan ka san al-ahkamul wada'iyya, wanda suka haɗa sabab da illa da shart da mani da sahih da fasid da qada da aqada da ada da azima da ruksa, su 11. In ka hada da waɗancan sun zama 21. To sai an maka sharhin waɗannan, ka san komai za ka yi wajibi ne ko mustahabbi ne, haramun ne ko makaruhi ne ko kuma mubahi ne. Sannan abin da ke jawo hukuncin ga sunan sabab, shart, mani, illa, sahih, fasid, qada, ada, i'ada, azima, rukhsa, duk waɗannan babuka ne da ake kiransu wato al-ahkam al-wada'iyya. Wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukuman la fihi. Sannan Shabbakar Abu Zaid a cikin Tashihu Du'a ya ce kuma aikin ka sai ya bi matakai shida. Na farko as-sabab, me yasa za ka yi aiki, me sababin yin aikin? Sana al-jins, jinsin yadda za a yi aikin, al-kaifiya, az-zaman, al-makan, al-adad. Sai ka san abin nan da shari'a ta ce kai yana da adadi, in yana da adadi kada ka haura adadin. Za ku ga shari'a Allah cikin hikimarsa nau'in ibadar da muke yi akwai mai iyaka akwai mara iyaka. Wani zikirin zaka ji annabi ya ce sallallahu alaihi wasallama ka yi kafa 100. Annabi baya ba mutum zikiri sama da kafa 100, saboda so yake kowa yayi, da namiji da mace da yaro da babba, kuma so yake kai kuma kai sana'a. Da haka zaka ga ya ce ayi 100 ko 70 ko 7 ko 3 ko 1 ma, saboda kowa yayi kuma ya dawwama yana yi. Ahabbul a'mal ila Allah adwamuha.
Abinda Allah ya fi so, aikin da za a dawwama ana yi kullum, ka yi babu gajiyawa, ka yi 100 da safe, 100 da yamma, ko kai 100 da safe kawai, ko kai 100 da yamma kawai. Waɗannan su ne ayyuka wato na wannan. Sai ka san kaifiyar yadda za ka yi, zamanin da za ka yi, lokacin da za ka yi, jinsin da sababin. Akan waɗannan abubuwan guda shida ya yi littafi Tashihu Du'a, yaya za mu inganta addu'anmu ta dace da shari'a. Ita kanta addu'a tana da shurut, tana da mawane, tana da shurut da kuma mawane. Akwai sharaɗin addu'a, akwai abin da ke sa kuma ka yi addu'a a ƙi karɓa. Wa ma du'a'ul kafirina illa fi dalal. Saboda haka waɗannan su ne ahsanu amala. Da haka in mutum Allah ya masa arziki zai aiki, to yayi aiki saboda Allah, a samu ikhlasi. Wanda malamai suke cewa ita kanta ibada tana buƙatar ka san al'abdu, waye bawa ɗin, al-ma'budu, waye abun bautar, at-ta'abbudu, ya za a aiwatar da ibadar, al'ibada, ita kanta ibadar. To ita kanta ibadar, Sheikhul Islam ya yi ta'arifinta da ismun jami'un li kulli ma yuhibbuhu Allah ta'ala wa yardahu min al-aqwal wal af'al adh-dhahirati wal batina, wa hiya mabniya 'ala al-ikhlas wal mutaba'a. Duk wani aiki da za ka yi a fili ko a ɓoye, ayyukan zuci ko ayyukan fili ko na ɓoye, wanda Allah ya umarni a yi kuma ya so a yi kuma ya ba da dama a yi a kan shari'a, na fili da na ɓoye, in ka yi shi don Allah kuma ka yi shi a kan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da haka Allah ya azurta mu mu yi aiki mai kyau. Kun ga ba yawan aiki ake buƙata ba, kyansa ake so, kyansa kuma ya dace da shari'a. Wa huwa al-azizu, Allah shine mabuwayi, ya buwaya, al-gafur kuma shine mai yawan gafara. Waɗannan sunaye na Allah guda biyu, al'izzatu wal maghfira, haɗa su yana nuna wadatar Allah da isassa da ƙasaitarsa. Al'azizu ne, mabuwayi ne, kuma al-gafuru mai gafara ne. Da haka an haɗa a cikin izzarsa akwai gafara, a cikin gafararsa akwai izza. Akwai wanda zai yafe maka abu don kafi ƙarfinsa, ba zai iya maka komai sai ce to na yafe dai. To Allah ba haka yake ba, yafi ƙarfin ka shi yasa ya yafe ma. Sannan izzarsa da buwayarsa ko ba zai zalunce ka dan yana da izza da buwaya ba. Wanda mafi yawan mutane sun samu izza sai su zama azzalumai. Akazadhul izzatu bil ithm. Wani in ya zama babba, ya ƙasaita, ya burin ƙasa, ya girma, sai kuma ya zama macuci. Sai ka ga buge wancan, make wancan, tura wancan, ci hankin wancan, mari wancan, harbe wancan, kashe wancan, saboda ya samu dama sai ya amfani ta zalunci. To shi Allah yana da iko kuma yana gafara. Ya fi ƙarfinka kuma sai iyafe ma, kuma sai iyafe ma don ya fi ƙarfinka. Allah ne kaɗai yake da wannan. To da aka haɗa wani kuma abu biyun nan, kamar da na faɗa, ba sa haɗuwa ga mutum sai ka gan shi da abin nan. In ya samu izza sai ya zama azzalimi. Wani kuma zai yafe saboda rauni, ba zai iya kaiwa ko ba zai iya karɓa haƙƙinsa ba, sai ya haƙura ya Allah ya isa. To shi Allah subhanahu wata'ala al-azizu ne, sannan kuma al-gafuru ne. Malam Sa'adi yake cewa lahul izzatu kulluha, duk wata buwaya ta tabbata ga Allah. Izzatul quwwa, izzatul ghalaba, izzatul imtina. Yana da buwaya na tsananin ƙarfi, sannan yana da izza ta rinjaye, kuma yana da izza ta ba wanda ya isa ya cuce shi ko ya shiga cikin haƙƙinsa, babu shi. Shine Malam Ibnu Qayyim yake cewa huwal azizu, wa huwal azizu, shi Allah, falan yurama janabuhu, anna yuramu janabu zis sultani, wa huwal azizu alqahirul ghallabu, lam yaghlibhu shay'un, hazihi sifatani, wa huwal azizu bi quwwatin fi wasfihi, hiya wasfuhu, fal izzu hina idhin thalasu ma'ani, wa hiya allati kamulat lahu subhanahu min kulli wajhin adimin nuqsani. Malam Ibnu Qayyim a cikin Nuniyat yayi baiti guda huɗu akan yana yaba wa Allah akan izzarsa. Yace wa huwal azizu, Allah shine mabuwayi, falan yurama janabuhu, ba wanda ya isa ya shiga cikin haƙƙinsa, babu shi. A cewa an ci zalin Allah ko an ɗauki alhakin Allah ko an shiga, ba wanda ya isa, sai in Allah ya ga dama ya ƙyale shi. Shi yasa ya ce dukkan mu fa ƙarƙashin afuwarsa muke rayuwa.
Da Allah bai yafe mana ba dukanmu nan, da ba kowa yanzu a wajen tafsirin nan. Walau yu'akhizullahu nasa bi zulmihim ma taraka ala zahriha min dabba. Da Allah yana kama kowa kiris in kai sai ya kama ka, to da yanzu babu kowa a duniya, duk mun kare. Duk nan yanzu afuwarsa muke ci, ƙarƙashin lemar afuwarsa muke rayuwa da jin kansa da gafararsa. Ya yafe mana ne, amma da bai yafe ba, da ba kowa a duniyan nan. Dan ba wanda bai taɓa saɓa wa Allah ya taɓa wa Allah wani abin da Allah ya kau da kai ya ƙyale shi ba. Shi yasa ake so ka zama mai afuwa, ka zama mai gafara, ka zama mai jin kai, ka zama mai yafiya, ka zama mai haƙuri. So da kai ma an yi haƙuri da kai, da ba a yi haƙuri da kai da ni da sauransu ba, da babu mu baki ɗaya. Wa huwa al-azizul qahiru, shine mabuwayi a lokaci guda kuma mai rinjaye. Lam yaglibhu shay'un, babu wani abu da zai rinjaye Allah. Hazihi sifatani, wannan sifa biyu kenan. Wa huwa al-azizu bi quwwati, shine azizu mai tsananin ƙarfi. Hiya wasfuhu, wannan siffa ce ta Allah al-azizu, wa lahul izzatu. Qul lillahi al-izzatu walillahi al-izzatu wa lirasulihi wa lilmu'minin. Ayabtaguna indahum al-izza fa innal izzata lillahi jami'a. Duk wata buwaya da ƙarfi da isa ta tabbata ga Allah. Shi yasa in ka bi Allah sai ya baka buwaya, ya baka ƙarfi, ya baka kwarjini, ya baka barazana. In ka ƙi Allah sai ka ji komai ma tsoronsa kake ji. Kamar yadda aka ce in ka bi Allah komai sai ya ji tsoronka, in ka ƙi Allah ko kai kuma sai ka ji tsoron komai ma. Wa huwa al-azizu bi quwwatin hiya wasfuhu, fal izzu hina idhin salasu ma'ani. Buwayar Allah tana ɗaukan ma'ana uku kenan. Wa hiya allati kamala lahu subhanahu min kulli wajhin, ita ta nuna cikar Allah da bunƙasarsa ta kowace fuska, ba shi da tawaya, adimin nuqsani. To kaga kenan aziz yana nufin azizun. Shi yasa Allah yake hada izza da abubuwa da dama a cikin Alƙur'ani. Wani gurin ya ce azizun Hakim, mai izza ne kuma yana da hikima. Wani gurin ya ce azizun zuntiqam, aziz ne kuma sannan mai ɗaukan fansa. Wani gurin sai ya ce al-azizur rahim, al-azizu ne kuma mai rahama. Wani guri ya ce al-azizul alim, mabuwayi ne kuma yana kunshe da ilimi. Wani guri ya ce al-azizul gaffar, al-azizu ne mai gafara. Wani gurin al-azizul hamid. In kana karanta Qur'ani zaka ga Allah yana hada izza da abubuwa da dama a cikin Alqur'ani. Sunan al-azizu ya zo a cikin Alqur'ani sau 92. Allah yana kiran kansa da suna al-azizu. Kaga ashe yana cikin manyan sunaye da Allah ya ta kiran kansa da su. Da haka ne za mu ci al'azizu ismun min asma'illahi ta'ala, wal izza sifatun min sifatillahi subhanahu wa ta'ala. Athar na wannan kuma shine yu'izzu man yasha'u wa yudhillu man yasha'u, shine athar na wannan sunan. Yazillu man yasha, yu'izzu man yasha, walillahi al'izzatu jami'a, ayabtaguna indahum al'izza fa innal izzata lillahi jami'a, walillahi al'izzatu walirasulihi walilmu'minin. Izza ta tabbata ga Allah da manzansa da mu'minai. To sai Allah ya ce al-ghaffar, gafur ko, wa huwa al-azizul gafur. Gafur in kuka lura an gina shi ne akan fa'il, fa'ul. Fa'ul yana nufin sigatul mubalaga. Allah ya kira kansa gafir so ɗaya a cikin Alƙur'ani, inda ya ce gafiruz zambi. Wato wannan suna ina jin daɗinsa duk sanda na karanta shi, gafiruz zambi. Ko baka yi istighfari ban Allah ga dama ko sai yafe ma. Gafiruz zamb kenan. Sannan wa qabilit taw, in ka ce ka tuban ma zai karɓa, in ma baka tuban ban ya ga dama sai yafe ma. Da akwai wanda ba tuba ya ba, kawai shi Allah ne ya yi masa bonus kawai ya ce yafe masa. Ku duba a cikin wuta, hadisin Bukhari da Muslim, akwai waɗanda suna cikin wuta sun daɗe sun daɗe, an yi ceto amma ban da su. Duk an fita daga wuta, wanda duk zai fita an fidda shi amma ban da su. Sai Allah ya ce a je cikin wuta a bincika wanda aka samu imani kamar ƙwayar zarra a fito da shi. Sai a je a fito da waɗannan. Sai Allah ya ce a sake bincikawa wanda bai taɓa aikata alheri ba ko misƙalin zarratin a rayuwarsa a fito da shi. Mallan ya amal khairan qat. Wannan shi ake kira shafa'atu rabbil alamina. Wannan ceton Allah ne da kansa.
Yace wanda bai taba aikin alheri ko so ɗaya ba amma ba mushriki ba ne ya fito. Shikenan sai a fito. To wannan ita ce shafa'atu rabbil alamin. Kun ga ana ai shine gafiriz zambi kenan wa qabilit tawb. Kuma Allah ya shelanta wa duniya, ya ibadiyal ladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Kuma gafur, asalin kalman gafuru yana nufin asitru wa tagabiyatu. Za ku ga Allah ya rufa mana asiri fa. A cikin rufin asirin Allah fa muke rayuwa. Yanzu wani ya je ya yi taɓargazarsa, ya sha babbar riga da rawani da hula da kwagiri, ya fito gaban mutane ana kwanta ana gaishe shi, amma da Allah ya liƙa masa laifin da ya kowa gudu zai. Da a ce duk taɓargazar da kai Allah zai rubuta maka a goshi, da zaman ba zai yi ba. Za ce a karamakalla ya haka, a kai ma ya haka. To kaga Allah ya rufa asiri, sai mutum ya yi taɓargazarsa, ya ɓarnarsa, ya share bakinsa, ya yi wanka, ya fito sha kunu, ana karamakalla ko ana shek ko ana Alhaji ko ana waye. Ba a san ku taɓargazar da ya ba. Da Allah ya fito da taɓargazar ya nuna jama'a, wani ma ko gaishe shi ba za a yi ba. Kun ga ashe Allah mai afuwa ne. Mutum zai ɓuya sitir satar, ka ɓuya kai saɓo, kuma kai wanka, ka sha babbar riga, ka sha turare, ka fito kai shiru kamar ba kai kai ba, kuma jama'a su ta gaishe ka ana girmama ka. Da Allah ya ga damar tona ma asiri, sai ɗauko hoton abin ya nuna mutane irin taɓargazar da kake yi. Wani zaka ga a fili mutumin kirki ne, amma in ya koma gefe taɓargazar da yake Allah ne kaɗai ya sani. To da Allah zai ɗauko taɓargazar ya nuna mutane, da ba zai iya shiga cikin jama'a ba. Kun ga ashe gafur ta yi amfani akan kowa da Allah ya sitirta. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkan bayan Allah ababan tsarewa ne sai masu bayyana sako. Yace yana daga cikin bayyana sako ka je kai taɓargaza ba wanda ya ganka, ka zo cikin taro ka ce kai ai jiya mun hole, jiya mun yi taɓargaza, ana ji ana girmama, ana dariya. To wannan yana cikin abin da yake sa Allah yake halakar da mutane. Domin sabo mataki huɗu yake da shi. Matakin farko sha'awar saban, shi ake kira al-khatar, khatarat, zuciyarka ta dinga sha'awar sabo. Na biyu aikata saban. Na uku maimaita saban. Na huɗu sabawa da sabo. To waɗanda suka saba da sabo su ne wanda in ba su yi saban ba ba sa jin daɗi. Kuma wanda suka saba da sabo su suke faɗa da masu wa'azi, ba sa son a yi wa'azi akan wannan nau'in saban da suke yi. Wanda suka saba da sabo su suke ba wa masu irin wannan saban kariya har da kuɗi. Wanda suka saba da wani nau'i na sabo su suke tallan saban, suke yaɗa shi, kuma suke ba shi kariya. To irin wannan matakin na ƙarshe irin su ne Allah yake halakar da mutane, wanda ake kiransa azabu isti'salin, gaba ɗaya a kawar da mutane daga ban ƙasa. Isa Allah ya ce ala inna Allaha huwal ghafurur rahim. Ku saurara ku ji, Allah mai gafara ne mai jin kai ne. Nabbi ibadi anni anal ghafurur rahim wa huwal ghafuru alwadudu. Alwadudu sunan Allah masoyi, soyayya sifa ce, so suna ne na Allah. Shi sa Allah yana so kuma ana son sa, yuhibbuhum wa yuhibbunahu. Shi sa wannan sunan zai sa maka kwaɗayi kan kaso Allah, Allah ya soka, ka bi Allah, Allah ya saka maka. Fazkuruni azkurkum washkuruli wala takfurun innahu kana haliman gafura. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a ala huwal azizul ghaffar. Rabbus samawati wal ardi wa bainahuma al azizul ghaffar. Shi yasa ya ce fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Al ghafir ya zo so ɗaya, al ghafur ya zo so 91, amma ghaffar ya zo sau 5. To da gafur da gaffar wanne yafi faɗi? Domin kowanne mubalaga ne. Gafur fa'ul, gaffar fa'al. Malamai suka ce fa'al ya fi fa'ul, ma'ana mai yawan gafara, mai ninka gafarar. Daga cikin gafarar Allah ya yafe maka saɓon babu shi. To yakan yi fiye da haka, shine ya musanya saɓon ya zo ya koma lada. Ulaika yubaddilullahu sayyi'atihim hasanat. A musanya Saɓanka ya koma abin arziki ko ya koma abin lada, wannan babban daraja ce. Ko a baka ɗan ƙanƙanin abu mai nauyi, kamar yadda za a zo ranar alkiyama da wani komai an lissafa ba zai sha ba, amma sai Allah subhanahu wata'ala ya ce kana da wata kalma da ka faɗa wacce aka rubuta a wata bitsaka a wani ID card, a ɗauko shi. Idan aka ɗauko aka ɗora, sai rinjayi duk abin da ya aikata na saɓo. In an buɗe takardar sai a ga la ilaha illallah ce. Don haka la ilaha illallah mutum ya faɗe ta da ikhlasi kuma ya aiki da ita, wannan kalmar ta isa mutum tsira. La ila man qala la ilaha illallah khalisan min qalbihi dakhala aljanna, man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala aljanna. Da haka al-ghafur sunan Allah ne, gafara kuma sifar Allah ce, sannan ya gafiru wato aiki ne ko kuma asar ne na wannan sunan. Allazi khalaqa sab'a samawatin, Allah shine wanda ya kirkiri sammai guda bakwai. Ya kirkiro sammai guda nawa? Guda bakwai. Allahu akbar. Tibaqan, wani kan wani. Sammai ɗin nan hawa hawa ce guda bakwai, amma ba a manne suke da juna ba. Hadisi ya zo tsakanin wannan saman da samanta akwai tafiyar 500, shekara 500 a ma'aunin tafiya na da. Wasu malamai sun ce ko a mema za ka tafi, ko a gudun haske za ka tafi, sai ka yi shekara 500, in dai ba Allah ne ya kira ka ka taho ba. In ko Allah ne ya kira ka sai a yi ma ɗayyu, sai ka gama doguwar tafiya a ɗan ƙanƙanin lokaci. Amma an kai kace za ka da kanka, to sai ka tafi shekara 500 za ka tarar da bangon sama. To shekara ka nawa a duniya kafin ka tafiya shekara 500? Kaga dole ka dawo, ka mutu ma ka zama gari wataƙila. Allazi khalaqa, wanda ya kirkiri sab'a samawatin, sammai guda bakwai, tibaqan, wata kan wata. Ma tara fi khalqir rahmani min tafawut, ba za ka taba ganin harigido a cikin halittar Allah ba, wato ta ci barkatai ko rashin tsari babu a cikin halittar Allah. Duk abin da kaga Allah ya halitta ya akan tsari yake tafiya, akan lissafi yake tafiya, akan gwadabe yake tafiya, akan nizami Allah yake gudanar da komai nasa. Shine ma'anan tafawut. Wani ya tsera wani, wani ya wuce wani, kama a ce ku tashi ku ruga da gudu, irin gudun shanu da awaki, wannan ya buge wannan, wannan ya ta ci barkatai harigido. To ba haka halittar Allah take ba, akan tsari Allah yake gudanar da lamarinsa. Farji'il basara, kalmar matara fi khalqir Rahman ya hada dukkan halittun Allah. Shi yasa Allah bai ce matara fi khalqin lahi ba, sai ya ce fi khalqir Rahman, saboda a daɗa jawo mutane cewa wanda ya halicci halitta rahama yake so ya musu. Shi yasa Allah ya raba sunan Ar-Rahman zuwa ga khalqu, saboda halittu su sa rai a cikin rahamar Allah. Kuma dama a cikin rahamar Allah muke rayuwa. Wa rahmati wasi'at kulla shay'in, rabbana wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa ilma, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ana rahmatun muhda. Annabi ya ce ni kaina rahama ne aka baku ita kyauta. Saboda haka Allah ya ce matara ba za ka taɓa gani ba fi khalqir Rahman, cikin halittun da Allah ya yi gaba ɗaya, min tafawutin, ka ba za ka ga rashin tsari ko ta ci barkatai ko harigido ba. Farji'il basara, sake dubawa da idanka ka kalli duk wata halitta ta Allah. Abin mamaki, Majalisar Ɗinkin Duniya sun ce, in ka duba shafin Majalisar Ɗinkin Duniya akan adadin population na duniya, cewa mun haura biliyan 7, mun doshi biliyan 8. Yanzu haka lissafin biliyan 8 duniya take ricin na adadin yawan population a duniya. A cikin biliyan 8 ɗin nan duk gaba ɗaya in ka kalli mutum zaka ga yana da hanci, yana da ido, yana da baki, amma kuma daban-daban ne. Kowa ka kalli fuskarsa zaka ga hanci, amma hancin wannan da wannan Allah baya maimaita hanci. Sai ga hancin duk daban-daban, idan daban-daban, bakin daban-daban, fuskar daban-daban. Wata hikima ta Allah kenan. Da Allah ya mu masu fuska iri ɗaya, da zaman duniya ba zai yi ba. Domin za a zo a ɗaura ma ango aure, wani kuma ya shiga ɗakin amaryar saboda kamar su ɗaya. Wani zai laifi kuma a kama wani, wani ya ci zaɓe kuma wani ya hau kujerar. Ko ba haka ba? Yanzu ni da Allah ma irin mu ɗaya, kai ma irin ku ɗaya, to me zai faru kenan? Ba wanda za a gane wani, wani sai ya shiga ɗakin amaryar kama kuma bata san shine angon ba. Amma Allah sai ya bambanta mu a siffofi, ya bambanta mu a kamanni. Ko da za ka ga a ce ai ana samun tagwaye, Wata ran ka ga sun yi kama da juna, to za ka ga akwai bambanci dole. Akwai bambanci, ko na hali, ko na sifa, ko na wata ɗabi'a, ko dai dole sai an samu bambanci. In suka taso ku halinsu zai bambanta su. Kuma sai ka ga wasu ‘yan abubuwa sun bambanta da suke nuna suna da bambanci ɗin, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala yake tsarinsa. To kaga wannan ma akwai gwaninta. Yanzu aka ce kai drawing ɗin abu biliyan 1 kuma duk mai fuska kakka maimaita, wahala za ka sha. Amma Allah wannan fa ɗaya ne daga ciki a wannan zamanin ne, ba mu san biliyan nawa ne suka wuce ba, ba mu san biliyan nawa ne za su zo ba. Kai ko da a ce ga baki ɗaya mu mun yi kama iri ɗaya, Allah ya bambanta mu akan gashin jikinmu. Shi yasa yanzu daga cikin hanyoyin da ake gane wanda ya laifi, an samu gashinsa, to ba mai irin wannan gashin, za a iya gano laifi ta hanyar gashin. Sannan ɗan yatsan ka ɗin nan, babban ɗan yatsan ka wannan, shi ma in ka dan aka dangwala za a iya gano laifi ta wannan hanyar. Saboda in ka dangwala duk duniya ba wanda zai dangwala ta irin taka. Shi sa ake cewa mutum ya dangwala hannunsa. In ka dangwala ka shiga ko ka fita, ba wani wanda zai zo ya kama da wannan dangwalan naka. Shi yasa kakka dangwala abin da baka gane ba. E, ka dangwala alheri, kakka dangwala abu ai tsiya kuma ka zo ga alamarka har duniya da lahira kana da shaida akai. To saboda haka Allah cikin ikonsa ya halicci sammai guda bakwai. Ma tara fi khalqir rahmani min tafawutin farji'il basara, sake daga kanka kai kallo cikin halittun Allah, hal tara min futur, shin zaka ga tsagewa a cikin sammai ko zaka ga tsagewa a cikin sauran halittun da Allah subhanahu wata'ala yayi? Thumma marji'il basara, sannan ka sake daga kanka karo na biyu, ko ka maimaita ka maimaita, karrataini ninkin ba ninkin. Nan karrataini ba yana nufin bi kawai ba, a'a ka ninka ka ninka, ka kalla ka sake kalla ka sake kalla har izuwa lokacin da zaka kosa ko gaji. Yanqalib ilaykal basaru, idanka zai juyo zuwa gare ka khasi'an a taɓe, wato zaka taɓe cikin ganinka, ma'ana ba zaka ga kasawa ba. Wa huwa hasirun, shi kuma idan naka yana mai gajiyawa, yana mai kosawa. Ka san in kana son ka gane abu, tsira masa ido kai ta kallonsa, zaka gano abubuwa daban-daban wanda kallo ɗaya ko biyu ko uku ko huɗu ko biyar ba zai nuna maka ba. To Allah ya ce to ga halittuna nan na yi na zuba a duniya, daga ciki ga sama, ka kalli saman nan ka ga abun mamaki. Was sama'a banainaha bi aidin, ka duba yadda Allah ya wato halicci sammai. Sannan wani abun mamaki a cikin wannan guri, Allah ta'ala yakan yawan ambatan bakwai bakwai. Za ku ga adadin bakwai yakan yawan zuwa Alƙur'ani, saman bakwai, ƙasan bakwai, sati kwana bakwai, ɗawafi bakwai, sa'ayi bakwai, jifa bakwai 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 so 10, sai ka ga shi ma koma kuma goma goma so bakwai. 27, sai ga bakwan nan ta faɗo a sama, shine daren lailatul qadari. To bakwai bakwai za ka yi ta gana a shari'a ta zo bakwai, kai azumi uku a can, kai bakwai a gida. Wa sab'atin iza raja'tum tusabbihu lahu samawati sab'u, dukkan sammai guda bakwai ɗin nan tana wa Allah tasbihi, wal ardu wa man fihinna, da ƙasa da duk abin da suka kunsa suna wa Allah tasbihi. Walaqad khalaqna fawqakum sab'a tara'iq, na yi ƙofofi guda bakwai a saman ku. Malamai suka ce saman nan zai ɗauki ma'ana biyu, akwai saman kanka, akwai kuma saman ka. Saman kanka shine daga wuyanka akwai ƙofa bakwai. Kowa ya kalli daga wuyansa zuwa sama ƙofa bakwai ce. Ƙofar hanci biyu, ƙofar ido biyu, ƙofar kunne biyu, ƙofar. Sannan an umarce ni na yi sujjada ala sab'at a azum, in yi sujjada akan gabbai guda bakwai. Ma'ana da hanci da baki sai aka ce ɗaya ne, da hanci da goshi aka ce ɗaya ne. To kaga wannan faqadahunna sab'a samawati. Masali lazina yunfiquna kamasali habbatin ambatat sab'a sanabila summa stawa ila samai fasawwahunna sab'a samawat. Wa qala mulku inni ara sab'a baqaratin ya'kuluhunna sab'un ijafun wa sab'a sumbulatin wa ukharu yabisat. Qala tazra'una sab'a sinina da'aba summa yati ba'da zalika sab'un shidadu. Kaga bakwai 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 tana yawan maimaituwa a cikin addini. Me sirrin da ke cikin haka? Allahu ta'ala a'lamu. Haka Allah ta'ala ya ce idonka zai dawo zuwa gare ka wa huwa hasir. Walaqad zayyana as-sama'a ad-dunya bi masabiha. Nan za mu tashi ko? Walaqad zayyana as-sama'a ad-dunya bi masabiha. To sai mu tsaya a nan, abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, inda muka yi kure Allah ya yafe mana. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Kamar yadda aka saba, bayan Allah sun fara gabato da kyaututtuka domin a isar da shi ga marayu. Akwai buhun shinkafa guda ɗaya, buhun shuga guda ɗaya daga Dr. Abubakar Sa'id, Dr. Ayagi, Allah ya saka masa da alkhairi, MD na Federal Teaching Hospital Gombe, Federal Medical Center. To Allah ya saka masa da alheri. Akwai buhun shinkafa biyu, buhun shuga guda ɗaya, buhun gero guda ɗaya daga ɗan majalisar jihar Gombe, Alhaji Ahmadu Jalo Ganga. Akwai atamfa turmi shida, shadda yadi 15 daga wani ɗan uwa ta hannunsa Gir Usman. Akwai kuɗi 500 daga wani bawan Allah shi ma, da wasu kuɗin su ma 500 daga wani bawan Allah, ya ce a yi wa ‘yan kasuwar Tudun Hatsin Gombe addu'a game da masifar gobara da ta same su, Allah ya mayar musu da alkhairi ya kuma kare afkuwar hakan a nan gaba. Akwai kuɗi 400 daga wani ɗan uwa, ya ce a yi masa addu'a Allah ya bashi mace ta gari. Akwai 200 daga wani ɗan uwa, a yi masa addu'a Allah ya raba shi da aljanu da yake fama da su. Akwai marasa lafiya gida da asibitoci. Akwai masu buƙatar mallakar gidan kansu. Akwai masu buƙatar Allah ya shirya musu da ‘ya'yansu. Akwai masu buƙatar cin jarabawa. Akwai masu buƙatar jari. Akwai masu buƙatar aikin yi. Akwai maza masu buƙatar mace ta gari, akwai mace mai buƙatar namiji na gari. To Allah ya haɗa na gari da ta gari, ya haɗa ta gari da na gari. Akwai masu buƙatar haddace Alƙur'ani. To duk buƙatunmu nan da muka faɗa na alkhairi da wanda ma ba a faɗa ba, muna tawassali da sunayen Allah waɗanda an roƙe shi da su yake amsawa, in an yi kira da su yake biyan buƙata. Allah ya biya wa kowa buƙatarsa ta alkhairi. Allahumma inna nas'aluka bi anna lakal hamda la ilaha illa antal mannan badi'us samawati wal ard zul jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum inna nas'aluka al jannata wa na'udzu bika minan nar. Allahumma inna nas'aluka min al khairi kullihi ajilihi wa ajili ma alimna minhu ma lam na'lam, wa na'udzu bika min ash-sharri kullihi ajilihi wa ajili ma alimna minhu ma lam na'lam, wa nas'aluka al jannata wa ma qarraba ilayha min qawlin wa amalin, wa na'udzu bika minan nari wa ma qarraba ilayha min qawlin wa amalin, wa nas'aluka min kulli khairin sa'alaka minhu Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam wa ibaduka as-salihun, wa na'udzu bika min kulli sharrin ista'adhaka minhu Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam wa ibaduka as-salihun, wa ma qadayta lana min qada'in faj'al aqibatahu rushda. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.